Rayuwar Hibba, Episode 4, Episode na 4. Ya yi ta maza ya gyara tsayuwa yana haɗe nasa hawayen, idonsa a kanta tana goge idonta ya ce, "Haba Hibba, me zai sa ki ringa kallon abin da nake muku ke da Umma a matsayin hidimar da za a yi min godiya?" Sai ya girgiza kai. "Tuntuni na wajabta wa kaina matuƙar ina da iko, saboda haka bana buƙatar godiya illa ƙarfafa gwiwa da addu'a. Ina yi miki wani irin so Hibba wanda ban san ta yadda bakina zai iya faɗarsa ba. A kullum muradina in ga lokacin aurenmu, shi yasa na dage ina neman sana'a duk da karatun da nake fama da shi ina son na mallake ki da wurwuri. Allah ya sani duk abin da nake muradin nema don ki ne da Umma. Kin sani mahaifiyata ta jima da rasuwa tun ina yaro, sai mahaifina da matarsa wadda na taso a hannunta. Ummanki nake kallo a matsayin ummata, shi yasa dukkan muradina ya tattaru akan in gana kyautata muku. Ki ci gaba da haƙuri, lokacin ya kusa zuwa, sannan ki yi ƙoƙari ki mai da hankali akan karatunki tun da shekara guda ya rage. Kafin nan insha Allahu magana aurenmu ta yi nisa, mun kusa zama inuwa ɗaya. Hibba ta lumshe ido ta buɗe cikin jin daɗin kalaman Kamal, ita ko me za ta yi wa Kamal ta rama masa ɗimbin karamci da yake gare su? Na gode Kamal, bakina ba zai yana ambaton haka a gare ka ba. Ubangiji ya bar mu tare, insha Allahu zan yi amfani da duk abin da ka ce. Allah ya ci gaba da dafa maka ya ƙara arziki mai albarka. Allah ya ji ƙan mahaifiyarka ya sada ta da annabin rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ransa fari ƙal ya ce, "Amin Hibba, ni ma na gode, a kullum muradina in ganki cikin walwala da farin ciki. Ki ɗan yi dariya mana na ga hasken haƙoranki masu walwali." Tilasta murmusa tana nuna shi da yatsa. To, ba su rabu ba sai da ya sa Hibba dariya ya ga walwalarta sannan ya mata sallama don zai koma gida kuma ya huta. Yau ya wuni a kwalta don ma baya da makaranta ne ya samu sukunin yin haka. To a yanzu bari dai mu ji asalinsu, wato asalin su Ladiyo, mahaifiyar Hibba ‘yan wani ƙauye ne wanda ke cikin ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano. Mahaifinta da mahaifiyarta duk ‘yan garin ne, kusan maza a ce ‘yan uwa ne kuma suka yi aure. Malam Kalla shi ne mahaifin Ladiyo wadda sunanta na asali Hannatu, sai mahaifiyarta Belɗo. Malam Kalla shi kaɗai mahaifiyarsa ta haifa ta mutu, don haka a cikin ‘yan uba ya taso da tsanarsa da suke yi kasancewar tsohonsu na sonsa. To da ya faɗi ya mutu sai fatsana ta fito ƙarara, hata da gado sai suka rabe shi a tsakaninsu. Gashi kuma shi ne ƙarami, ya taso a wahale don bai san ɗaya daga dangin mahaifiyarsa ba. Mahaifinsa na gab da mutuwa yake cewa zai kai shi ga dangin babarsa da ke tudun wadar Ɗan Kade, Allah bai yi ba. To kusan ita ma Belɗo marainiya ce, uwa da uba duka sun mutu, a hannun wan mahaifinta ta taso wanda shi ma ya kasance azzalumi. Gadon shanu da iyayenta suka bar mata duk ya cinye. Lokacin da suka haɗa kansu ita da Malam Kalla ba a wani daɗe ba aka yi aure. To zaman garin duka ba shi da daɗi a gurinsu don ba su da gata ko wani shaƙiƙi, musamman Kalla da ‘yan uwansa ke jin kamar su kashe shi. Don haka ya tattaro ya baro ƙauyen ya shigo birnin Kano shi da matarsa ba tare da sun san kowa ba. Cikin ikon Allah sai Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah tun a cikin tasha mai suna Malam Ɗanladi. Ya girme wa Kalla sosai. Kalla ya masa bayanin abin da ya shigo da su, yana so ne ya samu sana'a ya samu hayar gida su zauna a garin. Take Malam Ɗanladi ya kawo shi gidansa da ke unguwar Kurna ya ba shi ɗaki guda su yi maleji kafin ya samu sana'a ya kama gida. Sun yi murna matuƙa har da kuka, sun yi wa Malam Ɗanladi godiya don irin taimakon da ya yi musu. Allah kenan, wato inda wasu ke ƙinka wasu sonka suke yi, sannan a ko'ina ba a rasa na Allah a duniya.
Matan Malam Ɗanladi Salamatu ba kamar mijinta ba, san ba ta da kirki, kuma ba ta so zaman waɗannan ƙauyawan a tare da su, amma dole ta haƙura saboda mai gidan ya nuna yana so, kuma ko da ta yi ƙorafi faɗa ya hauta da shi akan duk wanda fa ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Belɗo mace ce mara ƙiuya da son jiki ga tsafta, duk da kasancewarta 'yar ƙauye ta ɗauke wa Salamatu duk ayyukan gidan, shara da wanke-wanke, kai har wankin Salamatu sai ta amsa idan za ta yi nasu ta haɗa. Wannan ya sa Salamatu ɗan saurara musu da ƙiyayya. To, ganin tana morarsu amma duk da haka ba ta son su. Tun da suka iso Kano, Belɗo na ɗauke da ƙaramin ciki wanda sai da suka zo suka fahimta. Tuni Malam Kalla ya fara fafutukan neman sana'a, buga nan buga can, aikin leburanci ne, dako ne, faskaren itace, babu wanda baya yi. Da wannan yake samu su ci su sha har su ɗan ɗinka abin da ya samu, sannan yana yawaita yi wa Malam Ɗanladi alheri har dai Allah ya taimake shi ya samu aikin masinja a wani kamfanin samar da lemun kwalba, ana biyansa albashi. To ita ma Belɗo a gida tana wankau da sirfa idan an samu. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, tuni Malam Ɗanladi ya ce yi zamansa tare da su ba tare da ya biya ko sisi ba, suka yi ta godiya. To watansu 7 a Kano Belɗo ta haihu, inda ta samu ɗiya mace aka sanya mata suna Hannatu, sunan babar Malam Kalla, suna ce mata Ladiyo. A watannin sun je garinsu sau biyu, ba su tsinta komai ba sai takaici don babu mai yi da su, sannan babu wanda ya ce zai biyo su ya ga muhallin da suke. Wannan ya nuna ba sa son yin zumunci da su. To, shekaru sun ja sosai don aƙalla sun yi wajen shekara 15 da zama a Kano, har wannan lokacin Malam Kalla na tare da Malam Ɗanladi a gidansa a kuma ɗaki ɗayan da ya bashi, don har zuwa wannan lokacin sana'a riƙaƙƙiya babu ita. Tuni ya bar masinja sakamakon rufe kamfanin, sai dai buga-buga, ko shi Malam Ɗanladin ba wani mai wadata ba ne. Zamansu akwai aminci sosai da mutuntawa, don Malam Kalla na matuƙar girmama Malam Ɗanladi, duk da shekarun da ya bashi ba za su haura 5 ba, amma fahimta cewa shi ɗin kamilin mutum ne, hatta Belɗo tana girmama shi har da matarsa Salamatu, wadda har zuwa lokacin bata sauya zani ba, adawa take sosai da zamansu, don dai mai gidan ya fi ƙarfinta ne, ba su taɓa haihuwa ba, amma a lokacin Belɗo ta sake haihuwar mace wadda aka sanya wa Maraƙasiya, daga ita ba ta koma haihuwa ba. Hannatu ta zama budurwa, ta taso yarinya mai haƙuri da jin ƙan iyaye da tausayi, duk da hantara da dukan da Salamatu ke binta da shi, ga sanya aiki kamar ta sami jaka. Idan ta ga mahaifiyarta na wankin kayan mutane, yanzu za ta je ta taya ta. Sana'a suke yi sosai don ba su da wata madafa sai ita, ba su da kowa a Kano sai Malam Ɗanladi da ya zame musu ɗan uwa. Idan ba sani kai ba cewa za ka yi ‘yan uwa ne. ‘Yan uwansu na can ƙauye san ba sa zumunci da su, duk haihuwar da suka yi babu wanda ya zo balle ma su ga inda suke zaune, sai dai su su je musu idan sun samu lokaci. A ƙarshe shi ma Malam Kalla ya fushi ya ce ba shi ƙara ziyartar su, matarsa da ‘ya'yansa biyu da Allah ya albarkace shi da su sun ishe shi zumunci, suna baiwa ‘ya'yansu tarbiyya, haka Malam Ɗanladi kamar shi ne ya haife su. Hannatu Ladiyo na da shekara 15, Marakasiya na shekara 11, kasancewar shekaru 4 ne a tsakaninsu, Allah ya yi ikonsa a kan Malam Kalla. Watansa 5 da fara zuwa Legas aiki a kamfanoni, idan yi wata 2 sai ya dawo da abin da ya tara. Cikin hukuncin Ubangiji wata rana Alhamis sun tafi a hanya, ‘yan fashi suka tare su suka ƙwace kuɗi suka kuma sakar musu harsashi saboda ba su sami kuɗin da suke so ba. Wasu suka yi daji da gudu, aikuwa suka harbi Malam Kalla a ƙirjinsa. A take ya faɗi a mace, sai gawarwaki ‘yan sanda suka ɗebo bayan an sanar a kafafen yaɗa labarai, aka kai macuware kowa ya je ya ɗauki nasa. Tashin hankali wanda ba a sanya masa rana, Ai Belɗo na yin tozali da gawar mijinta ta kife a ƙasa babu numfashi, jini na bulbula ta ƙasanta. A take ta yi ɓarin ƙaramin cikin da take ɗauke da shi, wanda ko shi mai gidan bai sani ba. Aka ɗauke ta don ceton rayuwarta. To Ladiyo ma somewa ta yi bayan ta ga gawar mahaifinta. Haka ƙanwarta Maraƙisiya ta ringa kuka. Shi kansa Malam Ɗanladi kuka yake sosai, yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalla, ashe haka za mu yi da kai, ka riga mu isa gidan gaskiya, to Allah ya ji ƙanka, Allah ya saka muku. A haka aka haɗa su da gawa, aka zo gida aka yi masa sutura tare da sauran mutanen unguwa, aka sada shi da makwancinsa. Kowa ya girgiza da mutuwarsa sosai don mutum ne mai zaune da kowa lafiya. Belɗo kuwa yini guda sannan ta farfaɗo cikin mawayacin hali don barin ya ba ta wuya sosai. A taƙaice sai da ta kwana 3 sannan aka sallamo ta ta dawo gida. Tana kuka ta rungume ‘ya'yanta cikin tashin hankali, tunanin irin rayuwar da za su yi babu malam a duniya take. Malam Ɗanladi shi ya ringa kwantar mata da hankali da cewa Allah na sanar da su kuma shi ne gatan bawa, zai kawo musu tallafinsa, kuma shi ma insha Allahu ya yi alkawarin riƙe su cikin amana. To tun daga wannan lokaci Belɗo ta rasa lafiya, mutuwar mijinta ta buge ta ba da wasa ba, haka ma ‘ya'yanta, musamman Ladiyo wadda a lokacin ta zama budurwa, ta fi Maraƙisiya hankali, sai dai ka gansu a ɗaki suna ta kuka, mahaifiyarsu na ba su labarin su da cewa idan malam ya mutu shi ma ina suka kama, tunda ta haƙiƙance danginsu ba za su amshe ta ba, balle har ga yara biyu. To a lokacin samari sun matsanta wa Ladiyo tun mahaifinta na raye, kasancewa ta kyakkyawa mai duhun fata da jiki mai kyau, amma sam ba ta sauraron kowa. Ana gab da mutuwar Malam Kalla suka haɗu da Alhaji Ayuba. Ya ganta ta je kasuwa ne ya ji ta kwanta masa a rai sosai, don haka ya biyo ta har sun yi magana da Malam Kalla da Malam Ɗanladi, don Malam Kalla muradinsa dama ya aurar da ‘ya'yansa da zarar sun sami miji ko don su haifa masa jikoki, ya haɗa zuriyarsa shi ma, don rashin dangi da gatan ‘yan uwa na damunsa a zuciya. Ashe babu rabon zai gani. Don tuni Ladiyo ta amincewa Alhaji Ayuba suna ɗan yin zance akai-akai, to yana shirin tura magabatansa mutuwa ta ɗauke mata mahaifi, da shi aka yi zaman makoki. Alhaji Ayuba ya fito daga wani irin tsatso wanda ba su da haɗin kai balle son zumunci. Mahaifinsu mutumin kirki ne, amma da matansu guda biyu da ‘ya'yansa ba sa da zumunci ko kaɗan, ba sa son juna. Tun yana raye yake ƙoƙarin ganin ya haɗa kansu, Allah bai nufa ba har ya mutu. Ayuba mahaifiyarsa ita ce ta biyu a gidan, amma ta rasu tun yana da shekara 15. A gurin haifa masa ƙani suka tafi da cikin, su biyu ta haifa a gidan, shi da ƙaninsa Hamisu. Sam tsarin gidan bai da kyau, musamman Ayuba da ya fi kowa zuciya da fushi, baya magana da kowa, hatta ƙaninsa ciki ɗaya ba sa ga maciji tun a dalilin rabon gado. Don haka suka taso kansu a rarrabe, kowa kansa ya sani, ita ma matar gidan uwar gida ‘ya'yanta kawai ta sani, don muguwar mata ce. Wannan ya kawo rashin zumunci sosai, don babu ruwan kowa da kowa, ga su da yawa amma taron tsintsiya ne babu shara. ‘Yan uwan mahaifinsu kaɗai wasu ke zumunci da su, su ma ‘yan uwan uban sai sun ga kana da abin hannunka sannan za ku daidaita. Ko da ko ba za ka ba su ba, sun san ba za ka zo musu da buƙata ba. Ayuba san baya da zuciyar nema, sai dai ya samu a sama, ya ɗaga hankalin kowa, sai da aka raba gado aka ba shi nasa don ya ce aure zai yi. Inda ya yi sa'a a rabon gadon ya samu gida guda ɗaya na mahaifinsu da ya zuba ‘yan haya, nan da nan sai ya tashe su ya gyara shi, a lokacin yana neman auren Ladiyo. To bayan 40 ɗin mahaifinta ya tura magabatansa, a yanzu Malam Ɗanladi shi ne uban su Ladiyo, don haka shi ne ya tarbe su shi da mutum biyu da ya gayyato, aka karɓi kuɗi aka sanya rana da buki wata 3 masu zuwa. Tunda ba karatu suke ba, a lokacin ma karatun boko bai yi yawa ba, Dama allo ce suke zuwa a bayan gidansu da safe da yamma, har ma Ladiyo ta sauke Alƙur'ani mai girma, da yake mace ce mai fahimta da himma ga natsuwa irin ta mahaifiyarta Bello. Saɓanin maraƙasiya da take da faɗa. Har ɗaki Malam Ɗanladi ya shigo ya direwa Bello kuɗin auren, ya yi mata bayanin lokacin da aka sanya, ya ce sai ta fara shirin da abin da yake a hannunta, shi kuma insha Allah ya alkawari zai yi wa Ladiyo kayan ɗaki daidai ƙarfinsa. Bello ta ringa zuba godiya har da kuka, ya ce babu komai, yi wa kai ne, a yi ɗaya. To a lokacin fa Salamatu ta kafawa Bello karan tsana ganin yadda mijinta ke shishige mata, a ganin ta kada ya ce zai aure ta ya haɗa su, wanda ko kusa babu hakan a zuciyar Malam Ɗanladi. Bello mai haƙuri ce, don haka ko kusa bata tanka wa Salamatu ba, a ganinta ko don darajar mijinta da ya musu komai a rayuwa, ai sa saurara mata, don tana matuƙar ganin ƙimar mutumin, tana bin sa da addu'ar alheri duk sallata ta farilla. Lokaci babu wuya tuni ya zo kuma an fara shirye-shiryen biki. Ayuba ya haɗo wa Ladiyo lefe iya ƙarfinsa don babu taimakon wanda ya samu, shi ma kuma cewa ya yi babu wanda yake son ya taimaka masa tunda da kuɗinsa a hannunsa, duk da ba wata sana'a yake yi ba. A ɓangaren Ladiyo ma mahaifiyarta Bello ta yi ƙoƙari da kuɗin da ta ringa tarawa na wankau da surfe da take yi, tunda Malam Ɗanladi na ƙoƙari a kan cinsu da shansu, ta yi mata kayan kicin da buƙatun yadda ya samu. Malam Ɗanladi ya yi mata kayan ɗaki madaidaita, aka ƙuƙuta aka yi biki, amarya ta tare a gidan Ayuba. Da farko zamansu abin sha'awa don tana samun kulawa da soyayya daga gare shi, watan ta 5 ta samu ciki, a lokacin kuma Ayuba ya cinye komai na gadonsa, ya dawo ya rungume hannu sai buga-buga. Ita ba gata ba balle ta samo a gidansu ko gidan da ake riƙonsu, tunda ba nasu ba ne, arziki suke ci. Ita kanta mahaifiyarta da ƙanwata san musu ake yi, wata rana ma sai Salamatu ta hana su abincin ko ta zuba musu ɗan kaɗan, wata rana don mugunta na jiya za ta zuba musu har ya fara yami, dole haka za su ci idan suna jin yunwa, don ba za su iya sanar da malam ba gudun kada su haɗa faɗa. Ladiyo ta san da wannan, shi yasa farko-farkon aurenta idan ta yi girki mai daɗi sai ta baiwa almajirinta ya kai wa mahaifiyarta, amma sam sai Ayubu ya nuna bai yadda ba. Tun a lokacin Ladiyo ta fara fahimtar halinsa, amma da yake mai haƙuri ce ba ta tankawa, mafaɗaci ne sosai idan ransa ya ɓaci. Bata rufe shekara da aure ba ciwo ya kwantar da Belɗo sosai, dama tun rasuwan Malam Kalla ta rasa lafiya, sai dai ta warke ta sake kwanciya, duk ta fige ta rame sai ƙashi, ko aikatau ɗin ba iya yi take ba. Hankalin ‘ya'yanta biyu ya tashi domin da aka aiko wa Ladiyo Malam Ɗanladi ya ɗauke ta sun tafi asibiti, sai da ta je Salamatu ta ce suna asibiti ta bi su. To halin da ta riski Belɗo ya ta da hankalinta, ita da Maraƙasiya suka rungume juna suna kuka gwanin tausayi. Ba su da kowa sai mahaifiyarsu, don haka suke cike da tashin hankali kada ita ma su rasa ta.